Hada na jahilai, zunzurutun jahilai.
Gaskiya ne.
Akwai wanda na ga shi, ka san tambayar da yake cewa yake, to yanzu ku yanzu da kuka ce Qur'ani zalla za ku yi, to yanzu ku a wurin ku Annabi Muhammad yana nan raye kenan. In ko bai raye, to ina wata aya da ta ce Annabi ya rasu? Saboda haka kawo mana wai ayar da ta ce Annabi ya rasu, sannan mu san cewa eh, lallai Qur'ani haka ne. In ko baka kawo ayar da ta ce Annabi ya rasu ba, to kenan yana nan raye, a ina yake? Baka taba jin jahilci irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Tambayar da zan maka, ai da za mu samu aya yanzu wadda ta ce mana Annabi ya rasu rana kaza, to nan ne ya nuna Qur'anin ƙarya ne. Saboda to ita ayewa aka sauka mai ta, ai lokacin ya rasu. Wa aka kawo ma ayi?
Annabi.
Ai duk duniya ba wanda ake kawo ma aya sai Annabi Muhammad. Wa aka kawo ma Alqur'ani?
Annabi.
Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Shi Annabi shi ake kawo ma Qur'ani. To sai muka samu wata aya ta zo ta ce Annabi ya rasu kaza ga watan kaza. To ita aya wa aka kawo mai ita?
Ƙwarai ko.
Tunda ai ba ta zowa sai bayan ya rasu dai.
Gaskiya ne.
Ko ba dai kama lokaci ne ba mu gane ba.
Ya ƙarami ba ma.
Ai ana samun wata aya ta zo ta ce Annabi ya rasu rak kaza ga watan kaza, ayar Qur'ani, to daga nan an gane ma Qur'anin shiri ne ma shi. Tunda wa aka ba wannan aya kenan? Ina fata an gane. Ko wanda zai ce maka to yanzu tsaya ka ji. Yanzu ayar da ya kamata mu gani ya ramma ba wai ta magana Annabi ya rasu kaza ga watan kaza ba, tunda in aka kawo aya ta rusa Qur'ani, tunda ai sai da ya rasu kenan aka kawo ta. Aya abin da ta gaya maka, Annabi zai rasu, su ma za su rasu, shine innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Innaka mayyitun, kai Annabi zaka mutu, wa innahum mayyitun, su ma kuma za su mutu. To yanzu sai muka zo ba mu gansu ba, kayan Qur'ani yayi gaskiya.
Yayi gaskiya.
Sun mutu.
Ba su ko.
Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. To tun da aya ta ce Annabi zaka rasu, su ma za su rasu, to yau inda mun zo kawai sai muka gansu suna nan ba su mutu ba, to nan ne Qur'ani ya ƙarya. Amma ganin ba mu tadda Annabi ba, ba mu tadda su mabiyan shi ba, an rasu, abu ya zama gadon gado, to shine nuna Qur'ani gaskiya ne. Dama an ce innaka mayyitun, mutuwa za ka yi, wa innahum mayyitun, su ma mutuwa. Amma aka samu aya ta zo ta ce ya mutu rak kaza ga watan kaza, to wannan aya sai mun ji to aka ba ita kenan.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Ko kuma wani ya ce maka to yanzu kai yanzu da ka ce Qur'ani kaɗai kai imani da shi, to tambayar da gare mu shine me shaida ka cewa shi Qur'anin daga Allah yake? Idan kuma ka zo jawo aya sai ce a'a, ba aya zaka kawo ba, wani dalili zaka kawo. To kaga yanzu inda zan ɗauko wani dalili ka wani littafi in karanta maka cewa shine dalili na cewa Qur'ani gaskiya ne, to ya zama magana da na ƙarya nake kenan. Shi wancan littafin ya yi Qur'ani wuri na kenan. Baka yadda da magana da na ce ma Qur'ani kaɗai na yadda da shi ba kenan. Idan har Qur'ani kuma kana shakkun cewa wani dalili kake nema ya tabbata daga Allah yake, to farko yanzu kai abin da ke akwai a yi maka wa'azi ne ka musulunta, ba wai magana ka yi tambaya ba. Kai akwai buƙatar ma ka yi imani ka san zalikal kitabu la raiba fihi, shi ba a kokonto. Wannan kokonton da kai shi an hana shi. Kamar mutum na yanzu ya ce ina so ka diba ka ga abu ka gane fari da baki, amma ba da ido zaka diba ba. Mu ai ba a ba mu wani abu na imani ba sai Qur'ani. Amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Idan aka hana kai imani da Alqur'ani aka ce wani dalili ake so daban, to kamar an ce zo ana so ka diba abu ka bambance fari da baki, amma ka kai amfani da ido.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ƴan uwana musulmi. Alhaji Masussuka Musailamatul Kazzab ya daure ne ya amsa wannan tambaya da aka jima ana masa. So a cikin tambayoyi sama da guda 30 da aka masa, yanzu dai ya daure ya amsa ɗaya. To, ko ya aka yi sai da ya je gama nazarinsa tukuna ya rasa wace amsa zai bayar, sai nemo amsar da ita kanta hujja ce a kansa. Sai dai jahilai za su dinga ganin kaman hujja ya bayar. So ku ne da kanku kuka ce ba zai taɓa yiwuwa ba abu ya zama gaskiya sai an same shi Alkur'ani. Yanzu kuma kana so ka lizimta mana mai aiki da hankali ba da nassin ba domin mu gane Annabi ya rasu. Sai ka ce idan har aka kawo ayar da ta ce Annabi ya rasu cikin Kur'ani, shi ya nuna Kur'ani ma gaskiya ba ne, saboda wa aka ba wa aya? Shi mana. Tunda har Allah ya bashi ayan abin da zai faru a lahira bai faru ba, ba a tashi kiyama ba, ya bashi labarin abin da zai faru ran kiyama da 'yan wuta da 'yan aljanna da duk wani abin da zai faru wanda nan gaba za su faru. Kai hatta ayoyin ma akwai abubuwan da a nan duniya ne ma Allah ya kawo labarin su za su faru gaba a cikin rayuwa, amma kuma ba su faru ba, Allah ya bashi labarin za su faru. To ina kuma ga labarin rasuwansa? Ai tun yana raye ya kamata a ce an samu ayar da ta faɗi cewa zai rasu ko ya riga ya rasu.
Ko zai rasu ga watan kaza ga watan kaza. Yanzu kana so ka gaya mana cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kawai tunani za mu magana ya rasu, tunda mu gan shi ba, to sai mu kimsa a ranmu. Idan akwai ba muka ce ina hujja yaushe ya rasu, ba mu sani ba. Yanzu wannan ya kama hankalin mai hankali, tunda ku din kuna addini ne da hankali, to lissafa da hankalin naka. Shin wannan zai kama hankali a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba a san labarin rasuwansa ba? Ya rasu ba a san ina aka binne shi ba? Ya rasu, idan ka ce Madina aka binne shi, to ina aya? Ina aya? Ba labarin ayan. Kaga kenan wannan har yanzu ba hujja bace. To ai abin da ake so ka gane shine sai ka gane cewa Qur'anin da ya zo ne yayi jawabi jumlatan, hadisi kuma sai tafsilansa. Kenan ya za a hadisi ya tafsilin annabi ya rasu? Shine waɗanda suka rayu da annabin, tunda su ba wahayi za a musu ba, abin da suka gani ne a idan su, sai su ruwaito mana gashi ga yadda annabi ya rasu, ga yadda komai ya faru a idan su. Kamar yadda kai zaka iya ba labarin yadda Mai Tatsine ya mutu, zaka faɗi shekarar da aka kashe Mai Tatsine, zaka faɗi irin mujirmancin da Mai Tatsine yayi da ta'addancin da yayi, duka muna da wannan tarihin. Amma baka yarda muna da tarihin rasuwar manzo Allah ba, sai dai mai tunanin tunda ba mu ga manzo Allah ba shikenan mu kaddara annabi ya rasu. Yazo wannan ilimi ne? Yaushe wannan zai zama ilimi? Kaga yanzu an koma ma batun maganan hankali ake amfani da shi, ba ma batun maganan aya ko hadisi ba. A cikin kuma tambayoyin da baka kasa amsa har yanzu shine muka ce Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah ya ba da tarihin rayuwarsa da har zuwa gwagwarmayarsa, har zuwa gwagwarmayarsa, har girmansa, tunda har kan lokacin da aka haife shi. Ina tarihin haihuwar manzo Allah? Tunda yanzu ka yi tawilin cewa rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya rasu, babu wanda za a sauka wa aya da ya nuna ya rasu ko? To yanzu ka kawo mana aya, muna buƙatar ayar da ta nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda aka haife shi, kamar yadda aya ta nuna yadda aka haifi Annabi Isa da mahaifiyarsa. Yadda aka haifi Annabi Isa, Qur'ani ya bar labari. Yadda ya rayu ya ba labari, yadda Allah ya daga shi zuwa sama ya ba labari, bar rafa'ahu Allahu ilai ya ba da labarin yadda Annabi Musa ya rayu da yadda gwagwarmayar da aka, yadda aka haife shi da yadda ya tashi. Amma Qur'ani bai babu labarin yadda aka haifi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa. Amma kaji Allah ya ka labarin mahaifiyar Annabi Musa. Mahaifiyar Annabi Musa ta fa mahaifiyar Annabi Muhammad? Ya kamata kaga tunda da tunani ake lissafi, sai mu amfani da wannan lissafin mu gani shin lissafin zai ba da daidai. Shine har yanzu baka ba da amsa ba. Ya aka yi Qur'ani ya ba da labarin haihuwa Annabi Isa, har Allah ya ka labarin yadda aka samu cikinsa, haka haife shi dan ya zama aya wa mutane, ce za mu sanya shi ya zama aya wa mutane. Da ta ce qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku bayya, qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna. Wa linaj'alahu ayatan linnas, za mu sanya shi aya ga mutane, za mu sanya shi aya ga mutane, har zuwa inda ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumta hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Duka haka Annabi Musa ya ce wa laqad mananna alayka marratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha an iqzi fihi fi tabuti faquzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la. Wa'innan sa'afa annabi Muhammad daraja da aka ɗauko labarin haihuwarsu, shi manzon Allah da aka sauko Qur'ani ba labarin haihuwarsa, sai ka yi tunanin cewa ashe kenan Qur'ani yana da wani abin da ya attaching da shi wanda su kuma waɗanda suke zaune da manzon Allah za su ruwaito asarin yadda ya rayu, sai ka ce duk wa'innan ba yarda da su ba. Ka gani, wannan ita ce magana da kai kuma ba amsa. Saboda haka batun maganar rasuwar manzo Allah ga duk mai hankali yana san yana buƙata ya ji a labarin rasuwar manzo Allah. Kar ka ce ba yi da muhimmanci. In ka ce ba yi da muhimmanci, wannan raddaci. Rayuwar manzo Allah da labarin tasowansa da rasuwansa ba yi da muhimmanci. Kana so ka ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam majhuli mutum ne ba a san shi ba. Majhuli ne ba a san shi ba. Mutumin da ya zama na cewa ba a riƙe tarihin haihuwarsa ba, ba a riƙe tarihin mutuwarsa ba, kuma wannan mutumin ya zama annabin Allah. Kaga wannan magana tilka idan qismatun diza, alhali kai yanzu an riƙe tarihin ka, tarihin haihuwarka da na uban ubanka, an yi riƙe tarihin. Yanzu in ka mutu za a riƙe tarihin lokacin da ka mutu, kamar yadda aka riƙe na Mai Tatsine. Kai ne na biyunsa, kai ne yanzu kake Mai Tatsine na biyu yanzu wanda yake jiran hukuncin Allah. Wannan kenan ko? To wannan amsan mun ba da ita, kuma ba ka da amsa game da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ka ce kowa ya tunani ya gane annabi ya rasu, kaga kowa ya ɗauke ka mahaukaci ana.
To sai ka gane cewa ba wahayi za a wa annabi ba, amma isharorin da akwai ayoyin da suka yi isharori annabi zai rasu. Kamar irin iza jaa nasrullahi wal fath ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kaga wannan aya ce, sura ce daga cikin surori na ƙarshe da aka sauka wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za a ce ka gaya mana sura ta ƙarshe da aka saukar, baka sani ba. Aya ta ƙarshe baka sani ba. Baka da la ta la yakadu bin, baka da hujja. Yanzu wace aya aka fara saukarwa, wacce aka saukar ƙarshe, baka da hujja akai. Mu koma kan Qur'ani da kake magana akai. Qur'ani sai ka ce wai a ba da labarin Qur'ani biyo daga wajen Allah yake. Sai aka ce in muka ce ka ba mu yadda Qur'ani, sai ka ce wai in mun ce mun ba da mu baka a wajen Qur'ani, wanda ya nuna Qur'ani ƙarya ne. To ai shine muke so mu tabbatar maka yanzu kenan, tunda na san aya da kake so ka kawo ka tabbatar da Qur'ani daga wajen Allah yake. Shine kamar irin su inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Qur'ani ne daga wajen Allah, Allah ya ce mu muka saukar da shi, mu za mu kiyaye shi. Kenan ni ma in na rubuta wani, aka rubuta wani littafi aka ce inna nahnu nazzalna dhikra a cikin littafin aka ce daga wajen Allah yake, sai mu yadda kawai ba tare da wani evidence ba. In wannan ita ce hujja, in wannan ita ce hujja, ita ma Bible littafin Allah ne. Tunda ita ma a cikin an ce the word of God ne, littafi ne na Allah. Kenan faɗin cewa littafin Allah wadatacce ne, dole kana buƙatan tarihin littafin. Shin ya Qur'ani ya iso zuwa gare ka? Har yanzu baka faɗa ba. Kawai an waye gari ne an ga Qur'ani. Ya aka samu ruwaya biyu, Warashi da Hafsu? Baka ba da amsa ba sai kai wannan jawabin. Shi muke so mu samu. Ya Qur'ani ya bambanta ta fuskan wasu ruwayoyin? Muna da ruwayoyi akalla wajen bakwai, amma ga wasu shahararru guda biyu, wasu Warashi da Hafsu. Wannan Warashi da Hafsun ta wasu hanya aka same su? Shin isnadi ne kamar yadda hadisi ya biyo, ko shi ma kai aka waye gari kai aka ga Warashi aka Hafsu? Wacce ce daga Allah, wacce ce ba daga Allah ba? Daga cikin ku akwai wanda ba su yarda da Hafsu ba, sun yarda da Warashi ne. To wacce kai ka yarda da ita? Duka biyu, in duka biyu ne, to ya aka yi aka samu bambancin ruwaya? Kaga dole kana buƙata ka samu tarihin ma jam'ul Qur'an, tunda Allah ya tabbatar da Qur'ani ba rubuta shi akai ba. Aya yana cikin zukatan masu ilimi ne. To ya aka yi ka samu rubutaccen sa, tunda a lokacin da aka yi wahayin baka wajen? Baka wajen. Kawai littafin ya zama kai, wace aminci kake da shi wannan littafin daga wajen Allah yake? Kawai rubuta wanda aka yi aka ce daga wajen Allah yake ya wadata? To in haka ne, shi ma Bible an rubuta an ce daga wajen Allah ne. Old Testament, New Testament da ake da su yanzu duka sun ce daga wajen Allah yake. Wannan ya wadata ya zama daga wajen Allah, ko akwai buƙatan wani ƙaƙƙarfan asari daga sahabban da suka rayu da annabi don su tabbatar daga wajen Allah yake? Ko idan aka rubuta, ko in na rubuta littafi na ce daga wajen Allah yake, sai a yarda saboda ko na ce daga wajen Allah yake? Yaushe hankali zai kama wannan? Masu bin sa jahilai, wannan ya ishe ku darasi. In kun gane kun gane, in ba ku gane ba akwai ran da ganewan ba zai muku amfani ba. Wannan mutumin dan bazata ne, Kirista ne. Amma muna nan ko ba jima ko ba daɗe, wallahi tallahi zai bayyana muku cewa ba musulmi ba ne asalinsa, Kirista ne, dan bazata yake musu aiki, mai matacciyar zuciya. Kun ji an ba ku kwangila kuna nema ku rusa addinin musulunci, har kana ma wata mutane wani takamar cewa kai kana da kuɗi, kuɗin da ba neman su kai ta halal ba, kuɗin da zuwa kai kaje ka amso kwangila dan ka rusa addini maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka wannan saƙon zuwa gare ka ne, muna jiran sauran amsoshin da wanda muka ƙara maka yanzu ka ba mu. In baka bayar ba, ta tabbata kai zindiki ne, munafikin Allah, kafirin Allah.